Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai da ya gaji sannan ya miƙe ya kashe kayan wuta. Ɗakin ya ɗauki duhu sannan ya haura saman gado shi ma ya kwanta. Jikinsa Ilham ta dawo tare da ɗora kanta bisa ƙirjinsa. Suna hira ta masoya ƙasa-ƙasa. Daga nan kuma ya koma yi mata wasanni. Ita ma biye mai ta yi sannan a hankali Taufik ya mata wayo. Daga soyayya ya mata wayo aka koma babbar harka. Bayan ya gama ne ya kalle ta ya ce, "Ilham ɗita, kuka kike yi?" Ta ce, "A'a, kai dai kawai ka je kai wanka, in ka fito ni zan je in yi." Ya ce, "A'a, ki bari in fito sai in taimaka miki." Toilet ya shiga ya ce, "Bari na fito sai na kai ki toilet." Yana shiga toilet Ilham ta tashi. Yana shiga toilet Ilham ta tashi da ƙyar ta shiga ɗakinta ta sa key. Ta shiga ta yi wanka ta gyara kanta. Ta sa wata sabuwar rigar bacci mai kyau dark blue. Turaruka ta fesa masu ƙanshi ta koma bedroom ɗin Taufik tana tafiya da ƙyar. Tana shiga Taufik ya fara yi mata waƙa yana ta tsokanar ta. Bata kula shi ba ta haye ta kwanta. Kicin ya je ta ga ya dawo ɗauke da wata ƙatuwar feeder babba sosai. Cike take da fresh milk, shi kuma ga tasa a glass cup yana shan abarsa. Ilham baki ta saki, ta san dai ba su da jariri. Kuma ko jarirai ne ai ta yi masa girma. Zub ta ji Taufik ya sa mata feeder a baki ya ce, "Inye baby, sha abarki, kin ga na huta da wahalar da kaina." Dukan wasa Ilham ta yi masa kaɗan tana shagwaɓa. Tsokanar ta yayi niyyar yi shi ya sa ya siyo don ya ga shagwaɓarta ta yi yawa. Share shi ta shanye madarar kuwa da ke feeder yana ta mata dariya. Sai da suka gama ciye-ciyensu sannan suka kwanta ya rungume Ilham ɗinsa a jikinsa. Anta Halima tana prison ta fara laulayin ciki, kullum amai da zazzaɓi. Asibiti aka kai ta aka auna ta, tana da cikin Zubairu na wata 3. Bayan kwana 3 wahalar prison ta sa anti ta fara zub da jini, aka sake kwasar ta zuwa asibiti. Bayan gwaje-gwaje likita ya ce sai an yi mata operation. Cikin gaggawa suka zo yin operation, yankawar duniya ƙarfe ya kasa yanka jikin anti. An yi an yi ta ƙi yankuwa sakamakon maganin tauri da ta sha. Duk wani ƙarfe ba zai iya yanka ta ba ko da huda ta. Gashi tana cikin mawuyacin hali kamar za ta mutu. Tana ta faman kiran sunan Ilham tana, "Ki yafe min, ni na zalunce ki. Hafsatu yayata, ki yafe min, na ci amanar ki, ya Allah na tuba. Likita, maganin tauri na sha, ba zan yanku ba sai an karya maganin da ke jikina." Tsaki likitan ya ja yana zage-zage, dole suka zura sarautar Allah ido. Suna neman wanda ya san yadda za a karya maganin taurin da ke jikin anti. Bayan an kaɗe Anna tana yashi a ƙasa suma ba wanda ya kula ta. Sai da gari ya waye da sassafe wani bawan Allah ya ɗauke ta a motarsa ya kai ta asibiti. Lokacin Anna ta farka tana kuka ba ta cikin hayyacinta. Tana, "Wayyo ƙafata ta karye, ku yanke min ƙafafuwana na huta. Wayyo Allah na, zan sha ruwa, a bani koko. Likita, ka yi min allurar guba na mutu na huta, ba ni da halaye masu kyau. Kai cona." Doctor ne ya sa hannayensa tare da matsa cinyar Anna. Ai kuwa ta kwashe da kuka tana ta masifa, tana zagin likita. Tana, "Tsinannen likita, in Allah ya yarda mota ce ajalinka, sai ka mutu gobe." Likita ko kula ta bai yi ba, ya ɗauki ƙafar da ta karye tare da ɗaga ta sama. Anna ta kurma ihu har wani vibration murya Anna ke yi. Anna tana haka suka yi mata allurai aka sa mata drip tare da ɗora mata karayar da ta yi. A nan bacci ya kwashe ta. A nan bacci ya kwashe ta tana ta sumbatun, "Ku kira min ɗana a waya." Likita ya ce, "Ba mu nambarsa iya." Anna ta karanto namba 0 guda 100 ita ce nambarsa. Tsaki likitan ya ja, ya san Anna ba ta cikin hankalinta. A haka bacci ya gaba da ita. Washe gari Ilham tana bacci tana mafarki tare da kiran sunan Taufik. Mafarkin Ilham shi ya sa Taufik farka tare da rungume ta. Yana shafa kanta a hankali. A hankali ta farka. Ƙarfe 6 ne na safe, sun makara haka Taufik ya kai ta ta yi alwala shi ma ya ja su sallah. Suka idar. Bacci na cin su suka koma saman. Bacci na cin su haka suka koma gado, bacci ya kwashe sai 11 suka farka.
Taufik ne ya taimaka mata da kanshi har ta yi wanka. Yana ta faman lallashi, yau ko fitowa ba su yi ba, Ummi ce ta yi musu girki. Daga ci sai kwanciya. Da ƙyar ya samu ya lallashi Ilham ta haƙura. Wayar Ilham ce ta yi ƙara, Taufik da kansa ya ɗauko mata tare da kara mata wayar a kunnenta. Muryar Ramsi ta ji ta ce, labari zan baki mai zafi fa, amma na ji Taufik yana kusa, sai kina free ki kira ni. Ok kawai Ilham ta iya faɗa mata. Ta kashe wayarta tare da komawa ta kwanta a jikin Taufik. Wai jinya yake yi. Ilham ta samu dama sai shagwaɓa take zuba kala-kala. Taufik yana ta tsokanar ta. Cewa ta ni dai gaskiya a dawo da maganar kwangila. Hararta ya yi da wasa tare da furta, idan ba kya tare da ni ai ba zan rayu ba baby. Cizonsa ta yi kaɗan a kunnensa. Dariya ya ce zan rama ne, dariya suke yi gaba ɗaya. Ta ce ni dai mu fasa barin ƙasar nan yanzu, ina da uzuri ban gama ba. Ka bari sai komai ya yi settling tukunna. Amma kika bari na wahalar da kaina. Ilham tana shagwaɓa ta ce ni dai don Allah a bari. Ina da abin yi ni da Ramsi. Akwai abin da za mu yi. Ya ce to shikenan, duk abin da kike so honey haka za a yi. Idan kin gama shirya ki sanar min koyaushe ne sai mu je. Godiya ta mai tare da rungume shi tana ta ƙyalƙyala dariya. Suna cikin haka suka ji bugun ƙofa again kamar za a ɓalla ta. Hijab Ilham ta sa da sauri, Taufik ya zura jallabiya suka sauka ƙasa. A main falo sai ga Babba ya banko ƙofa da bindiga a hannunsa. Ilham ya saita ya ce sai na aika ki lahira yanzun nan. Ashe da sanin ki aka sace min mahaifiya, munafukar banza. Ƙarshen ki ya zo. Kin daina zama tare da ɗana. Bindigar ya harba a saitin Ilham, kafin bullet ɗin ya same ta Taufik ya shiga gabanta. Bullet ɗin ya fasa kafaɗarsa ya fita ya samu gefen damtsen Ilham. Ita ma ya fasa hannunta ya shige ciki. A ƙasa Taufik ya zube a sume, Ilham ma haka. Sai kuma Baffa ya yarda bindigar ganin ya harbi ɗansa ɗaya tilo a duniya. Kuka Baffa ya fashe da shi ya zube a ƙasa yana kai cona na kashe ɗana. Ummi ta ji ƙarar bindiga ta shigo fat ɗin da gudu ta ga su Ilham a zuba a ƙasa. Kuka Ummi ta saki ta kan Taufik tana jijjiga shi tana kuka. Ta koma kan Ilham ita ma tana kuka tana jijjiga ta. Da gudu ta yi waje ta kira securities tana zazzaga Baffa masifa. Wallahi idan ɗana ko matarsa suka mutu sai mun yi shari'a da kai. Na tsane ka, na tsane ka, tsohon banza, tsohon wofi. Kuma wallahi sai ka sake ni. Tuni an sa su Taufik a mota sun yi asibiti tare da Ummi. Baffa ma ya shiga mota ya bi su yana hawayen munafunci. Na cuci kaina, na cuci ɗana. Kwata-kwata baya tuƙi a hankali. Private hospital mai tsadar gaske suka nufa. Jini yana ta fita a ƙirjin Taufik da gefen hannun Ilham. Cikin gaggawa aka karɓe su, Baffa ya shige gaba, shi ke yin komai. Ummi tana ta uban kuka aka shigar da su ɗakin operation. Likitoci ƙwararru suka hau aikinsu a kansu. Tun safe suke abu ɗaya sai dare aka gama tare da mai da su Ilham ɗakin hutu. Ummi ta sa aka haɗa su a ɗaki ɗaya. Kowanne yana bed ɗinsa suna bacci. Babba yana alhamdulillah, likita ba su mutu ba ko? Masha Allah. Ɗakin ya tafi zai shiga, Ummi ta banko ƙofa tana wallahi ba za ka shigo ba mugu azzalumi. Da hannun Baffa ta haɗa a jikin ƙofar ta banke. Ai nan Baffa ya saki ihu. Yana Aisha. Ina Ummi tana sani ta sake jan ƙofar da ƙarfi. Hannun Baffa ya sake matsewa sosai. Gumi ne kawai ke keto wa Baffa amma Ummi ta ƙi kula shi. Da Hausarta wacce ba sosai take fita ba ta ce mugu. Ta ce mugu ba zan bari ka kula min yaro ba. Mu Larabawa mun fi ka iya mugunta, haƙuri ne kawai muke da shi. A baya kana ta cutata kana cutar ɗana. Amma yanzu ba zan ƙara bari ka cuci ɗana ba balle ni. Annamimi yanzu ba na son ka ko kula ka ma ba zan ƙara yi ba. Ummi tana ta zagin sa, Baffa ya ce ni kike zagi ko? Ummi ta ce eh an zage ka. Wani kukan kura Baffa ya fizge hannunsa wanda yatsunsa sun yi jajir sun kumbura kamar za su fito haka yake ji. Baffa cikin zafin nama ya afka ɗakin yana bala'i ya ce ai gwara ku, ai gwara mu, ku fa Larabawa 'yan ta'adda ne, ko a fim ɗin duniya Larabawa ake sawa 'yan ta'adda mugaye, ba ku da aiki sai yaƙe-yaƙe, kun lalata wa musulunci suna. Baki Ummi ta taɓe ta ce kai da kake musulmin ƙwarai ai ga ka nan shi yasa kake kwarto mai neman matar ɗansa. Iska ce ta haife ni ƙarewar iskanci.
Dakto ne ya shigo yana musu faɗa za su tashi marasa lafiya da hayaniya, sannan suka yi shiru. Washe gari Anna ta farfaɗo tare da dawowa hayyacinta. Dakta yana shigowa Anna ta yanka mishi harara tare da cewa, wato ku na ga likitoci murna kuke yi idan mutum bai da lafiya, sam ba kwa so a zauna lafiya ba a cuta. Murmushi likita ya yi sannan ya ce, ba ni lambar ɗan naki. Nan take Anna ta karanto wa likita lambar Baffa. Likita ya kira Baffa wanda ke zaune kusa da Taufik. Likita ya ce, Anna ta ce kai ɗanta ne, tana asibitin Yobe State. Mota ce ta kaɗe ta, ya kamata ka zo. Salati Baffa ya saki sannan ya miƙe ya fita. A gurguje ya bi jirgi. Bai daɗe ba ya je asibitin. Anna tana ganinsa ta fashe da kuka. Baffa ransa a ɓace ce, wallahi da a ce ke ba uwata ba ce ko kallon ki ba zan yi ba. Baki ɗora ni a turbar arziki ba. Anna hankalinta ya tashi ta ce, a haka ma za ka ce? Baffa bai kula ta ba, ya bi duk hanyar da zai bi ya ɗauki Anna ya tafi da ita Rivers State. Ita ma ya kai ta asibitin da su Taufik suke. Ɗakin Anna daban ita ma. Ko hutawa Baffa bai yi ba aka sake bugo masa waya. Ƙanwarsa Hajiya Zinatu ta haukace tana asibitin mahaukata. Ana son ganinsa. Baffa ya saki kuka tare da furta, kai jama'a. Ina karɓar bugu wallahi bugun ya yi yawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah rufe mana baki, Ummi ta buga masa tsawa kamar ɗanta. Haka a daren Baffa ya wuce a Abuja a jirgi. Hajiya Zinatu ya samu a asibiti tana ta kurma ihu tana zage-zage tana ta zaro ido. Sai kuma ta sheƙe da dariya ta tafa hannayenta tana cewa, wallahi tallahi ni ce na je na yi asiri da ni da uwata mahaifiyata. Muka yi shawara da Asma'u da Maryam muka je muka yi wa yayanmu asiri domin ya tsani matarsa Aisha. Muka sa yake ta yi mata azaba. To mu ba ma ƙaunarta, haka kawai muka tsane ta. Wallahi ni na je na saka maganin a ƙasan gadon Aisha. To me za a yi mana? Waye ya isa? Baffa yana jin haka hankalinsa ya tashi, ya ji kuma Zinatu ta ce Asma'u kuwa kishi take yi da Abdulaziz ya fi mu kuɗi. Ita ce ta sa yake neman mata. Yana rayuwa irin ta dabbobi. Baffa sai lokacin ya fashe da kuka, yanzu duk munanan halayensa da yake aikatawa ya ji ya kasa daina, ashe ‘yan uwansa ne na jini, ita kuma Anna ta yi masa ya tsani matarsa. Zinatu ganin Baffa yana kuka wiwi ta sheƙe da dariya. Anna ba ruwanta, har da ita muka yi wanda ka tsani Aisha, amma bata san mu ne muka yi maka wanda ka lalace ba. Taufik ma mun so mu hana shi aure sai dai ya aura a cikin yaran mu, amma ba mu samu nasara ba. Nan ta hau kiɗe-kiɗenta da rawa tana ta ɗigar rawa tana wallahi mu ne. Juyawa Baffa ya fice ya iske Asma'u da Maryam za su shiga. Ko kallon su bai ya wuce Rivers State asibitin da Taufik suke. Ummi yana kuka ta ga ya dawo, abin ya bata mamaki, ta gan shi a gabanta ya durƙusa yana zubar da hawaye. Baki ta taɓe tare da furta, ka ji da shi can ga su gada. Haƙuri ya fara ba Ummi, dan Allah ki yafe min. Tsaki Ummi ta ja ta ce, ka barin na ji da kaina. Malam yara na ba su da lafiya, ka zo ka dame ni, kwartan banza kawai. Shiru Baffa ya tare da ficewa sumi-sumi. Bai fi minti 30 ba ya dawo da kayan ciye-ciye da na sha iri-iri. Ya buɗe komai a gaban Ummi tare da kallonta yana murmushi ya ce, ci mana hubbina. Yanda ya furta ya so ya ba wa Ummi dariya kamar wani yaro matashi. Ko da yake Baffa ɗan duniya ne ya goge da duniyanci. Fuska Ummi ta bata tare da jan tsaki ta ɗauke kai. Ki yi haƙuri don Allah Aisha, ba laifina ba ne. Na gane kurakuraina. Larura ce Allah kuma ya yaye min ita, na gane gaskiya. Don Allah ki yafe min. Wallahi ba zan sake aikata miki ba daidai ba. Ko kula shi Ummi ba ta yi ba, ya ce, ki daure my wife, ki ci abincin nan. Tun safe ba ki ci komai ba, muna asibiti. Gashi dare ya yi, ko so kike ulcer ta kama min ki? Baki Ummi ta saki da mamaki ta ce, yau kuma kai ne azzalumi da irin waɗannan zantuttuka? Bari ka ji, saki fa ba fashi, sai ka sake ni na tafi inda zan je. Allah ya bani ɗa ɗaya tamkar da goma zai kula da ni. Ba na son na ci, ni fa na tsane ka Abdulaziz, gwara ma ka ƙyale ni. Ni dai na ce ki yafe min, ko ba za ki kula ni ba ki furta kin yafe min, haba Ummin Taufik. Ko darajar Taufik ai na ci. Baya Ummi ta juya masa, gabanta ya dawo ya zauna suna facing ɗin juna kamar maye. Ita kwa ta cikule fuska. Haka ya zauna yana ta sumbatu yana gaya mata maganganun soyayya. Saura kaɗan Ummi ta yi dariya amma ta danne.
Dole Baffa ya ƙyale ta tare da ficewa ya koma ɗakin Anna. Sam ba fara'a a fuskarsa saboda abin da Anna ta aikata masa. Na ga kana wani ɓata rai, me ya faru? Yanzu Anna, abin da kuka yi kun kyauta? Kuka raba ni da matata, kuka sa na dinga zaluntar ta? Kuka Anna ta saki har da ihu tana, na shiga uku, an haɗa ni da ɗana. Ɗana da na haifa yau shi ya zo yana ƙure ni. Ashe abin da ake faɗa ya zo, duniya ta kusa tashi? Ta saki kuka don kar ma ta ji zancen Baffa. Dole ya fita ya bata waje. Su Taufik kuwa ba su farfaɗo ba sai ƙarfe 2n dare. Ilham ce ta fara motsa tare da buɗe idonta a hankali. Cike da nutsuwa ta kira sunan Ummi. Da sauri Ummi ta kanta tana, sannu Ilham. Ina ne yake miki ciwo? Hannunta ta nuna wa Ummi tana cewa ina Taufik? Baffa ya kashe min Taufik ko? Ta furta tare da fashewa da kuka sosai. Murmushi Ummi ta tare da cewa, kalli gefenki, yana nan da ransa. Kallonsa Ilham ta yana fitar da numfashi. Murmushin da bata shirya ba ta saki, sannan ta ce, Ummi, zan sha ruwa kuma yunwa nake ji. Kama ta Ummi ta zauna, sannan ta bata ruwa ta kuskure bakinta. Ta sha tare da zuba mata abinci mai ruwa-ruwa. Ta ci sosai kuwa. Hannunta ɗaya na nannaɗe da bandeji. Ummi da kanta take ciyar da Ilham. Dakta ne ya shigo yana fara'a ganin har ta ci abinci ba matsala. Wasu allurai ya mata, Ummi ta bata magunguna ta sha, sannan ta yi mata alwala ta yi sallah a zaune. Har fitsari da kanta ta yi. Komai ita ta taimaka mata ta yi da kanta. Bayan ta yi salloli, wanka ta yi, sai da likita ya ce kar ta sa ruwa a hannun mai rauni. Ummi ce ta taimaka mata canja kayan sawa ta kwanta tare da cewa, Ummi, ki kira min Ramsi a waya ki ce ta zo gobe sai ta taya ki jinya. Ba sai an nemo masu aiki ba. Ummi ba musu ta kira Ramsi a waya ta sanar mata. Ilham kan bacci ne ya ƙara kwashe ta. Taufik bai farka ba sai washe gari da safe wajen ƙarfe 11 ya farka da salati a bakinsa. Ummi da Ilham suna ‘yan hira sama-sama suka ji salatin Taufik tare da ƙwalawa Ilham kira. A hankali ta amsa, gani lafiya nake. Farin ciki ya kama shi ba abin da ya samu Ilham ɗinsa. Ummi ce ta taimaka masa tare da nurse namiji ya wanka da brush. Shi ma a zaune ya lallaɓa ya gabatar da sallolin da ake bin sa. Sannan Ummi da kanta ta ciyar da shi. Likita yana shigowa Baffa ya shigo tare da Ramsi a bayansa. Taufik ya kalli Baffa sai ya ga hankalin Baffa yana kan umminsa. Sai binta yake da kallon ƙauna yana wani yi mata sigina. Yana yi mata wani sigina da ido. Ummi kanta ta ɗauke ganin zai kunyata ta. Ramsi da sauri ta koma kusa da Ilham ta ce, sannu ƙawata, ya jikin? Ai da asuba na shigo mota, a tasha ne sallar asuba. Ilham ta ce, kin yi sauri. Ga kayana na kwaso, ba zan koma ba sai kun warke. Siya gana da mama sun ce a yi miki sannu. Ina amsa, Ilham ta furta tana murmushi. Kin musu waya dai kin ce kin iso lafiya ko? Ai na faɗa musu. Gaisa suka yi da Ummi ta yi wa Taufik ya jiki wanda Ilham ɗinsa kawai yake kallo. Ummi ta ce, to tun da kin zo Ramsi, zauna wajen, bari na je gida na yi wanka. An jima da yamma sai na dawo. To Ummi. Babba da sauri ya ce, mu je na kai ki da kaina kar a samu matsala. Na san ki akwai tuƙin ganganci da mota. Ba na son wani abu ya taɓa lafiyarki. Ga lala Taufik da Ilham suka yi suna kallon Baffa. Da sauri Ummi ta waje saboda yanda Baffa yake neman kunyata ta. Ramsi a hankali ta ce, a hayye soyayya. Bed ɗin Ilham ta turo ta tura shi gaban Taufik. Gadon suka haɗe, Ramsi ta ce, ku ci gaba da kallon juna. Cikin sauƙi a daina dogon wuya. Na ga tun ɗazu kuke ta kalle-kalle. Dariya Ilham ta ce, za ki fara ko daga zuwa jinya? Ni ta kyauta min, ta iya jinya, Taufik ya furta. Sallama su Mujahid suka ji, sun fi su 10, samari matasa abokan Taufik. Da sauri Taufik ya ce, ke maza ki koma cikin bargo, ga maza nan. Dariya mazan suka yi suna cewa abun haka ne ma? Ramsi tana cin abinci ta ce, ai da gaskiyarsa ya kamata ku fara neman izini. Mujahid ne ya kalli Ramsi da wani izza ya galla mata harara. Ramsi ta ce, ka ji mutum daga zuwa, ina ruwana da kai. Dariya aka sake yi banda Mujahid da Ramsi. Ramsi ta ci gaba, yau haka kawai ka ji min mutum, me na tare maka? Idan ka tsane ni kana jin haushi na ne? Ya za ka yi da ni? Allah ne ya halicce ni. Ilham tana cikin bargo ta kifta Ramsi ido wai ta yi shiru. Da ƙarfi Ramsi ta ce, Allah ba zan yi shiru ba. Allah ya tsaga mun baki a ce ba zan yi magana ba akan kina tsoron mijinki ko?
Ni wa na ajiye? Ba ni da surka ko siriki. Dalla masifaffiya, ki yi shiru, cewar Sadiq. Mujahid kuwa har da wani taɓe baki. Ramsi ta ce ko kyau. Ramsi ta ce ko kyau da ka san munin da kai da baka taɓe bakin ba. Ai irin su Taufik su ne komai idan suka yi suke kyau, yake yi musu kyau. Dariya samarin suka yi gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.